Mun riga mun wuce nan wajen tunda mun yi mishi bayanin shi. Na abu na biyu, zan fara da namiji. Abin da zan fara faɗa akai shine, duk wanda ya ƙudiri niyya yana so ya aure, zan fara da kira da babban murya, saboda wannan abu ya zama ruwan dare. Dan Allah, dan san Annabi, in ka san cewa ba da gaske kake yi ba, kar ma ka fara. Saboda wannan shine babban matsala yanzu, yaudara. Ko a kwanaki, ina gan bai fi sati 3 ba, na ji labarin wani suna tare da ita har an fara maganan aure, ashe har ya ji zai yi aure amma bata sani ba. Sai a status ɗin wata ta gani.
Kamar ya?
Kamar yanzu a ce saurayi da budurwa suna soyayyansu, suna da ƙudurin niyya, suna so su yi aure. Sai kasance cewa shi ashe ya shiga cikin wani harkar daban, har ya kai kaya, har an sa rana, har za a yi aure, ita wannan ɗin bata sani ba.
bata sani ba.
Ana gaya mata tana cewa haba, mutumin da ko jiya muna tare da shi, bayan gobe ne ɗaura aurensa. A wurin dinner ne da daddare, ƙawarta ta ce kai, abin ba zai yiwu ba. Sai ta ɗauki hoton ta aika mata, sai ya ce mata ai ya je dinner abokin shi. Har aka ɗaura aure, ita tana nan tana zaune tana jira. So da haka kirana na farko, dan Allah, dan san Annabi, a matsayinmu na musulmai wanda muka yadda da Allah, muka yadda da cewa akwai mutuwa, akwai ranar tsayuwa a gaban shi, dan Allah, in ba da gaske kake yi ba, kar ka sa yarinya a cikin wannan halin. In ma ba za ka gaya mata ba, ka ɗauke kafa kawai. Amma kar ka bari sai ana sauran sati 1 ko sati 2. In ba za ka iya gaya mata ba, ko message ka yi mata. Wannan kenan, wannan kira ne. Abu na farko da namiji ya kamata ya shi ne, ya riga da ya san irin ra'ayinsa da irin abin da yake so. Saboda haka tun da ka riga da ka san irin abin da kai kake so, don Allah don Annabi ka neme shi. Kar ka je ka ce za ka je neman.